Wato digital marketing, ko in ce kasuwancin zamani, ko in ce amfani da kafofin sada zumunta ko kuma abubuwa na zamani wurin yin kasuwanci, wato wajibi ne a wannan zamanin, dole ne, it's not an optional. Yawwa, in dai kana business, in dai kana neman kuɗi, to ya zama maka dole ne ka yi amfani da kasuwancin zamani. Idan ba ka yi ba, to za a tafi a barka a baya. Kar ku manta, abubuwa da yawa suna faruwa, ana barin mu mu Hausawa, ana barin mu ‘yan arewa a baya. Yanzu misali, hatta daidai da WhatsApp ɗin nan, idan ka je za ka ga Hausawan mu, ni ban taɓa ma ganin ma tasha channel na WhatsApp da ya girma ya yi ƙarfi na Bahaushe ba, har yanzu ban gani ba. Amma ka je kudu ka gani, hatta comedians suna da channel na me? Na WhatsApp. Ka je ka ga yadda suke leveraging kafofin sada zumunta suke girma, harkansu na ilimi, harkansu na kasuwanci, harkansu na comedy, harkansu na fina-finai, sharholiyansu ma, ba ma maganan ma su dama wannan ruwan dare ne. Komi in za su yi suna leveraging kafofin sada zumunta, suna leveraging mene ne, ilimi na kasuwancin zamani. Shi ya sa muka dage mu kullum muna koyar da mutane, saboda ba mu san cewa waye wannan abun zai amfane shi ba. Amma lallai in dai har ba ka shiga ba, to wallahi kana rasa kuɗaɗe da yawa, kana rasa damammaki da yawa, kuma sannan kasuwancinka zai durƙushe. Saboda yanzu muna wani zamanin da dole ne mutum sai ya yi amfani da digital marketing. Idan baka iya ba, ka nemi sani, idan baka sani ba, ka nemi sani, ka koya, ka shiga. In ba ka da wannan lokacin, ka kira wanda suka iya su maka, ko ka kira yaranka su koya su dinga maka. Wannan shi ne kawai mafita gare ka. Assalamu alaikum.